أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, da Allah idan yanzu yayi, da Allah ayi min magana, saboda ba na so ne sai na gama ne kuma ban san an samu matsala ba, sai na gama ban san an samu matsala ba. Yana da kyau da Allah a taya ni a duba da Allah. Da Allah ba zan ci gaba ba sai yan uwa sun rubuta suna jina suna kallo kuma ba abin da ya samu shirin, sannan zan ci gaba. Da Allah ku yi haƙuri, da Allah a rubuta min da Allah. Ba na so ne na ringa biyo masu comment, shi yasa kafin dai na ci gaba, da Allah a duba min yan uwa, a duba min, a duba min da Allah. Ina so ne na ga an yi comment sai in fara. Haka ɗazu ina so da Allah a duba min. Ina so a duba min da Allah. Da Allah a rubuta min da Allah. Ina so sai na, ba na so ne na fara sai na fara a samu matsala ana ji. To yan uwa, kamar yadda ɗazu ne muku bayani, wato akwai karatun da zan yi, sa'an nan kuma na faɗi matsayana, ko in ce abin da nake gani, don mu karkato da hankulanmu dangane da wannan abu da ke faruwa. Dangane da wannan abu da ke faruwa. Abu na farko, zan ɗan karanta mana wa'insu abubuwa cikin wannan littafin da ke hannuna, Maqasidu Shari'atul Islamiyya wa Alaqatuha bil Adillati Shar'iyya. To wannan littafin littafi na ne tun ina jami'a, sai yau kawai na ga kai yana da kyau in ɗan ɗauko shi in ɗan yi bayani, sannan kuma sai mu je. Akwai wa'yansu mas'uliyat wanda wajibi ne akan duk wani shugaba da Allah ya bashi dama, ko ƙaƙa ya samu wannan damar, wajibi ne a kansa. Mu musulmai, addinin mu wayayyen addini ne, ya dace kuma da kowane zamani. Shi yasa zaka ji malama suna cewa al-islamu salihun li kulli zamani. Musulunci ya dace da kowane zamani. Ko da a ce muna cikin ƙasa ne da ake amfani da constitution wanda ba shari'ar Allah ba ne, to lallai akwai abubuwan da Allah zai tambaye mu in ba mu kiyaye su ba, mutukan muna da ikon kiyaye su. Akwai abubuwa guda biyar wanda wajibi ne akan duk wani wanda Allah ya bashi jagoranci ya kiyaye wa'annan abubuwa. Su ake kira ad-daruriyatul khams. Su ake kira ad-daruriyatul khams. Amma kafin in shiga, yana da kyau mu yi bayani dangane da abin da ake nufi da ad-daruriyatul khams, wanda cikin wannan littafin wanda ke hannuna yanzu yanzu gashi, an gane, Maqasidu Shari'atul Islamiyya wa Alaqatuha bil Adillati Shar'iyya, wanda zan ɗan karanto wa'insu abubuwa kaɗan, sa'an nan kuma in ci gaba da bayanin da zan yi. Malam a daidai wannan littafin, cikin wannan shafin, shafi na 182, ya kawo ta'arifat da yawa dangane da abin da ake ce masa ad-daruriyat. Malam yake cewa ad-daruriyat, ya ce hiya al-masalihu allati tatadammanu hibza maqsudin min al-maqasid al-khamsa, wa hiya hibzu an-nafs, wa hiya hibzu ad-din wan-nafs wal-aqli wal-mali wan-nasab. Malam yake cewa ad-daruriyat, wa'inda abin da ake nufi da ad-daruriyat, wannan magana al-Imam al-Ghazali ya kawo shi, ya ce hiya al-masalihu, Su ne masaloyi, su ne maslaha maslaha allati tatadammanu hibza maqsudin, waɗanda suke ƙunsar kiyaye wata manufa, min al-maqasidil khamsa, daga cikin manufofi guda biyar da Allah ya nufata game da addinin mutane da kuma rayuwarsu, wanda Allah ne ya sanya wa'annan abebaɗan cewa rayuwa da addini ba su tsayu ba sai da wa'annan abubuwan guda biyar. Malam ya ce wahiya su ne hibzuddini, kiyaye addini, wan nafsi da kuma rai, wal aqli da kuma hankali, wal mali da kuma dukiya, wan nasab da kuma nasaba. Haka ya kawo zancen al-Imam ash-Shatibi wanda ya kawo shi a cikin al-Muwafaqat, shi ma cikin juz'i na 2. Malam ya ce wa arrafa ash-Shatibi bi annaha, al-Imam ash-Shatibi yayi ta'arifin ad-daruriyat ɗin nan bi annaha, da cewa su ne ma la budda minha fi qiyami masalihid dini wad dunya, bihaythu idha fuqidat lam tajri masalihud dunya ala istiqamatin bal ala fasadin wa taharujin wa fauti hayatin, wa fil ukhra fautu an-najati wan na'imi war ruju'u bil khusran al mubin. Al-imam ash-Shatibi ke cewa dangane da ad-daruriyatul khams ɗin nan, ya ce ma la budda minha, abin da ba makawa tilas sai da su, abubuwan da tilas ba makawa sai da su dole, fi qiyami masalihid dini wa duniya, cikin tsayuwar maslaha ta addini da duniya. Wa'annan abebaɗan dole, maslaha ta addini da maslaha ta duniya bura su tsayi ba sai da wa'annan abubuwan. Yace bi haisu, ta yanda, idza fuqidat, idan aka rasa wa'annan abubuwan waɗanda ba makawa addini da duniya bura su miƙe su tafi daidai ba sai da su, ya ce lam tajri masalihud dunya ala istiqamatin, to masalohi ma na duniya ma bura su gudana ba, an gane, akan hanya a daidai, ba za su gudana ba akan hanya miƙaƙƙiya. Hatta duniyan ma in ma ana so a same ta, matuƙar an rasa wa'annan abebaɗan, to duniyan ma ba za ta tsayu ba. Yace bal ala fasadin, bari dai duniyar za ta gudana ne akan ɓarna, wata harujin, da dai ɓarna, wa fauti hayatin, da kuma rasa rayuwa ma gaba ɗaya, in dai ba a kiyaye wa'annan abebaɗan ba. Wa fil ukhra, a lahira kuma, fautun najati wan na'im, za a rasa tsira da kuma ni'ima. Dan ba a gyara addinin ba, to mutukar an je can kuma an rasa tsira, babu tsira, an rasa na'im, ni'ima, babu samun aljanna mutukar ba a gyara addinin batun a nan. Warruju'u bil khusranil mubin, sa'an nan za a koma da taɓewa da asara mabayyani. Wa'annan su ne ad-daruriyatul khams, abubuwan da dole ne a kiyaye su, dole ne ba makawa sai an kiyaye su, dole ne. Al-imam ash-Shatibi, kamar yadda malam ya kawo a dai cikin littafinsa al-Muwafaqat, ya kawo yake cewa qad ittafaqatil ummatu bal sa'irul milali ala anna ash-shari'ata wudi'at lil muhafazati ala ad-daruriyat al-khams, wa hiya ad-din wan nafsu wan naslu wal malu wal aqlu, wa ilmuha 'inda al-ummati kad-daruri. Al-imam ash-Shatibi ke cewa wa qad ittafaqat al-ummatu, ya ce al'umma ta yi ittifaki, ta haɗu, ya ce bal sa'irul milal, bar dai sauran addinai ma sun haɗu, Ala anna shari'ata, akan cewa shari'a, wudi'at, an sanya ta ne ita, lil muhafazati ala daruriyat al khams, saboda a kiyaye wa'annan daruriyat ɗin nan guda biyar. Shi yasa aka sanya shari'a, saboda a kiyaye wa'annan matsalolin, wa'annan abubuwan da rayuwa ba za ta tsaya ba sai da su, da addini ba zai tsaya ba sai da su. To an kafa shari'a ne saboda a kiyaye wa'annan abebaɗan. Yace wahiya, wa'annan abebaɗan su ne addinu, shine a kiyaye addini. Saboda a kiyaye addini aka sanya shari'a. Wan nafsu, saboda a kiyaye rai aka sanya shari'a. Wan nasl, saboda kiyaye tsatso, nasaba, shi yasa aka sanya shari'a. Wal mal, da kuma kiyaye dukiya, shi yasa aka sanya shari'a. Wal aql, da kuma kiyaye hankali. Yace wa ilmuha inda al'ummati kadaruri. Sanin haka cewa wa'annan abebaɗan rayuwa bura ta tsaya ba sai da su, addini ba zai tsaya ba sai da su, dole. Yace sanin hakan na wajen al'umma tilas, dole ne. Inda a ce babu tsari, za a bar kowa ya kwashi abin da ba nasa ba, ya saci abin da ba nasa ba, to ai da rayuwar ba za ta gudana ba a bisa tsari. Dole ne, duk mai hankali ya san da aka. In babu hukuma, ɗan kasuwa ba zai kasuwancinsa ba cikin kwanciyar hankali. Idan babu hukuma, mai gida ba zai kwanta ba cikin gidansa cikin kwanciyar hankali. Idan babu hukuma, dukkanin wani wanda yake mu'amala da wani abu da zai gina rayuwarsa ba zai iya mu'amala da wannan abun ba. Shi yasa al-Imam Ash-Shatibi ya ce sanin hakan na wajen al'umma tilas. Wannan shine abu na gaba. Bayan mun fahimci abin da ake nufi da ad-daruriyatul khams, abubuwa ne waɗanda suke guda biyar wanda dole ne abubuwan nan guda biyar a kiyaye su, tilas ne a kiyaye su. Akwai hibzuddin, kiyaye addini. Dole ne a kiyaye addini, dole ne. Allah maɗaukacin sarki ya faɗi a cikin Suratul Isra, Allah ke cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين عفوا وكان الشيطان لربه كفورا. Haka dai har izuwa ƙarshen aya a gurguje. A cikin wannan ayar ko wa'annan ayoyin, in muka bibbiye su, za ku ga wa'annan ad-daruriyatul khams din sun fito, kamar hibzuddin, kiyaye addini. Zaka ga Allah na cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ya shar'anta, yayi umarni kada ku yi bauta ga kowa sai gare shi. Wannan akwai kiyaye addini, shi yasa Allah ya hana shirka. Allah ya ce: wala tushriku billahi shay'a, ko wala tushriku. Allah ya ce kada ku yi shirka, kada ku haɗa Allah da wani, kar ku yi haka. In ka duba cikin dai wannan ayar da Allah ke cewa a gaba: wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ya ce: wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Kaga akwai hibzun nafs, kiyaye rai. Allah ya ce kada ku kashe ran da Allah ya haramta face da gaskiya. Haka akwai hibzul mal cikin faɗin Allah: wa ati zal qurba haqqahu. Akwai hibzul mal. Hakan nan har dai zuwa ƙarshe.
Akwai hibzun nasl a cikin ayar Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Haka shi ma akwai hibzul ird a cikin dai ayar. Haka akwai ayoyi da yawa. To wayannan ad-daruriyatul khams ɗin nan dole ne akan shugaba ya kiyaye wa al'umma su, musamman shugaba wanda yake musulmi. Dole ne ya kiyaye wa al'umma addininta, dole ne. Haka dole ne ya kiyaye wa al'umma dukiyarta, dole ne. Haka dole ne ya kiyaye wa al'umma hankalinta. Shi yasa zaka ga shari'a ta sa haddi game da mai shan giya, saboda shari'a ta kiyaye masa hankali. Shi yasa shari'a sai ta sanya haddi ga wanda yayi zina, saboda mai a kiyaye nasaba, kada ɗan wani gida ya shiga cikin wani gida, kada a zo da ɗa ba bisa hanyar da ta dace ba. Shi yasa aka sa idda na mata, duk macen da aka sake ta to ba shi halatta ta ƙara yin aure ko wani ya aure ta sai ta gama idda, saboda mai duk a kiyaye nasil, a kiyaye tsatso, kada a shigar da wani ɗan wani gida cikin wani gida. Saboda kiyaye rai ne aka ce duk wanda ya kashe a kashe shi. Haka Allah maɗaukacin sarki ya ce. Kaga wannan duk kiyaye ad-daruriyatul khams ɗin nan ne, saboda kiyaye addini ne Allah maɗaukacin sarki ya sa cewa dukkanin wanda ya yi ridda a yi masa haddi, a kashe shi, saboda hibzuddin, kiyaye addini. To wayannan su ne ad-daruriyatul khams ɗin nan, wanda nan malam ya kawo, ba sai na tsaya yin karatu ba. Ya kawo wasa'il, hanyoyi da ake kiyaye addini. Na ɗaya ya ce al'amalu bihi, aiki da wannan addinin. Hanyoyin da ake kiyaye addini shine ai aiki da addinin nan. Na biyu aljihadu min ajlihi, ai jihadi saboda wannan addinin nan. Na uku ad-da'watu ilayhi, ai kira zuwa ga addinin nan, hanya ne na kare addini. Sa'annan abu na huɗu shine al-hukmu bihi, ai hukunci da wannan addinin, hanya ne na kare wannan addinin. Sa'annan abu na biyar raddu kulli ma yukhalifuhu, raddu kulli ma yukhalifuhu. An gane, a mayar da dukkanin abin da ke saba wa addini, a ce a'a, ba za a yi amfani da shi ba, ya saba wa addini. To wayannan su ne ad-daruriyatul khams din. Akwai abubuwa da yawa. Yau da yana tuna da littafi na na jami'a da yana ɗauko na ɗan karanta a gurguje. To mu koma kamar yadda ne bayani cewa wajibi ne akan shugaba ya kiyaye wayannan abubuwan ga al'ummarsa. Na farko ya kiyaye mata addininta. Kiyaye addini ya ƙunshi shiga irin ta addinin, kare kulle hanyoyi na baɗala, siffantuwa da siffar addini, bin dokoki na wannan addinin. Wannan duk suna daga cikin hibzuddin, aiki da wannan addinin, koyarwa, a bawa malama kulawa saboda kiyaye addinin nan, duk ya ƙunshi hibzuddin. Sa'annan yana daga cikin kiyaye addini, an gane, yana daga cikin kiyaye addinin dukkanin wani wanda hukunci na addini ya zo akan yayi wani abu ba daidai ba, izgili wa addini, a tsayan masa da hukunci. Kuma kamar yadda nake ƙara faɗi shine, wato shi addinin musulunci addini ne wayayye, shi yasa suke cewa al-islamu salihun li kulli zamanin, kowane lokaci musulunci ya dace da shi. Idan ba za ka iya yin 100 cikin 100 ba, sai ka iya kai 1 cikin 100, wannan ɗayan nan shi shi kaɗai ka iya, to Allah ba zai tambaye ka wa'yancan ba. An gane, matuƙar baka sami iko ba, matuƙar baka sami iko ba, dole dai a gusar da cutarwa, kamar yadda yake ƙa'ida ce ta shari'a cewa ad-dararu yuzalu, cutarwa kawar da shi ake, dole ne a kawar da cutarwa, amma ana kawar da shi ne gwargwadon iyawa. Shi yasa suke da wata ƙa'idan ma, wai ad-dararu yuzalu bi qadaril imkani, ita cutarwa ana gusar da ita ne gwargwadon iyawa, gwargwadon iyawa. An gane, mutukar Baka iya ba, ka gaza, to Allah ba zai tambaye ka ba. Shi yasa suke da wata ka'idar cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko ma la yudraku kulluhu la yutraku qaliluhu, ko ma la yudraku kulluhu la yutraku ba'duhu. Duk abin da ba za a same shi gaba ɗaya ba, to kaɗan ɗin da aka samu shi ba za a bar shi ba, dole a aikata shi. Haka suke da wata ka'ida wai almaisuru la yasqutu bil ma'sur. Abin da aka iya baya saraya wanda aka iya, saboda wanda aka kasa shi ya saraya. Wanda aka gaza dangane da yanayin da Allah ya sanya mu a ciki, ƙasar da muke, dangane da abin da muke mu'amala da shi, cewa ba tsari ba ne na Allah, gwargwadon iyawa ake yi. Haka suke da wata ƙa'ida cewa al-maqduru alaihi la yasqutu bi suqutil ma'juzi anhu, cewa abin da aka iya yi baya saraya, dole a yi shi, saboda wanda aka gaza shi ya saraya, Allah ba zai tambaya ba, to wanda aka iya din dole a yi shi. Haka dai suna da wa'insu ƙa'idodi kamar haka. Daman yanda yake cewa at-taklifu bima yutaqu, Allah yana kallafawa rai, yana kallafa mana ne abin da za mu iya yi. To shi yasa hibzid dini kenan. Haka kuma hibzil mal, saboda shi ne aka sanya haddi dangane da wanda ya sata, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Saboda hibzil mal ne kaga aka sanya dokoki da tsarin kasuwanci, aka haramta kwaci saboda hibzil mal, a kiyaye dukiya. Aka haramta fashi saboda a kiyaye dukiya, aka faɗi hukunci. Haka saboda hibzil ird, haka shi ma saboda kiyaye mutuntu. Wayannan dai a taƙaice su ne ad-daruriyatul khams, wanda wajibi ne akan duk wani shugaba da ya samu dama ya kiyaye wannan abubuwa guda biyar gwargwadon iyakarsa, a gwargwadon iyawarsa afwan. Wayansu abubuwa sun faru wanda ɗazu Sheikh Mala Aminu Daurawa, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana, wani bidiyonsa na ga yana yawo na cewa ya bar aikin Hizba. Haka kuma na ci karo da bidiyon mai girma shugaba jagora gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya shi ma da tsawon kwana. Da farko ‘yan uwa, yanda wa'insu suka kalli abin ba lallai ne ni na kalle shi haka ba, ba lallai ne na kalle shi haka ba. Da farko dole ne mu yi jinjina wa shi Abba Kabiru Yusuf a matsayinsa na gwamna, wanda ni ina ta faɗi da za ka ji tabbas akan samu wa'insu daga cikin masu bin sha'anin Kwankwasiya haka, za ka ga wa'insu suna abubuwa na rashin tarbiyya na kaza na kaza. Amma ga dukkanin wanda yake bibiyar mai girma gwamna, kana kallonsa za ka ga mutum nutsatse kuma daidai gwargwado yana ayyuka gwargwadon iyawarsa. Wannan dole a jinjina masa. Kai hatta ma ba da dama da ya yi aka ringa gudanar da wa'yansu abubuwa, dole a jinjina masa, dole a jinjina masa, a yi masa godiya a nan. Amma wani zubin me shi yakan yi abu a bisa kuskure, idan kuma an tunatar da shi sai hankalinsa ya dawo, sai ya ga tabbas wannan abin bai kamata ba. Wallahi da ina daga cikin waɗanda nake jin daɗi, saboda mu addini ne a gabanmu. Duk wani abu da mutum zai yi mana, musamman mu da muke arewa muke Kano, duk wani abu da zai mana ko menene na aiki, in dai ba ya gyara mana addinin mu ba ne, to gaskiya bai mana komai ba. Haka kuma wannan gwamnati wallahi ta samu daraja da matsayi da kima da martaba bisa wannan ayyukan na Hizba da ake. Wallahi akwai waɗansu ba 'yan siyasa ba ne, amma wallahi suna son mai girma gwamna saboda wannan ayyukan da ake, saboda mu addininmu ya fi mana komai. Kamar yanda na karanto ad-daruriyatul khams, hifzuddin shine gaba na farko.
Kafin a zo kiyaye dukiya, sai an kiyaye addini. Dan yanzu in aka kiyaye dukiya a nan a duniya, dukiyarka alhamdulillah ba abin da ta samu na matsala, sai ba a kiyaye ma addini ba, kayi asara a lahira. Kuma lahira ita ce matabbaciya. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Duk mumini ya san lahira tafi. Inda za a yi ma titi, kai, inda za a gina ma gida ka zauna, inda za a ringa baka kuɗi duk wata, amma sai dai ba a kiyaye ma addinin ka ba, ba a taimake ka ba, wallahi kayi asara gobe alkiyama kai musulmi. Inda kuma zaka samu kuncin rayuwa, inda zaka samu matsi da talauci da abubuwa, ka yi haƙuri, shi ma wannan jarrabawa ne, amma addinin ka, fannin addini ya gyaru, wallahi ba kai asara ba. Za ka yi rayuwa ne ta dindindin, rayuwa mai kyau ta lahira. Yasa wannan gwamnati wallahi ta sani cewa ta samu wannan daraja da matsayi da ƙima da ake gani nata saboda wa'annan ayyukan da take. Shi yasa dole ne a jinjina wa mai girma gwamna. Abu na farko kenan. Dan tun farko da bai ba da damar ba, da ba a yi ba, ai da kuma ba a yi ba ɗin, da gwamnatin bura ta samu wannan kima ba. Amma mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Ta iya yuyuwa wa'insu saƙoƙi ne ko kuma saƙunƙuna suke zuwa wa mai girma gwamna, ƙila har suka matsa shi ya fito ya faɗi abin da ya faɗi, wanda gaskiya da kamata ya yi a ce mai girma gwamna wanda muka gani haka ayyuka suna ta gudana, da kamata ya a ce an kirawo Malam Aminu Daurawa, an yi kiransa, na tabbata zai je. Da ma waɗansu abubuwan na kusakurai da ake yi da an gyara, ba wanda ya san ma an gyara. Da abubuwan da ake ganin kaza ya kamata a yi, an yi kira, an ba da shawara ta ƙarƙashin ƙasa, da sai ka ga abin an ma daina abin da ake tsammanin ana yi, babu wanda ya sani. Amma fitowa haka ai wannan bayanin, wannan kama ba da lasis ne na wa'anda suke baɗalan nan. Daman suna ganin ana takura musu, daman suna ganin ana tozarta su, daman suna ganin ana kaza. Yanzu sai suka ga kamar mai girma gwamna ya fito ya yi wannan bayanin, ƙila ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su ga ai suna ma da iyaye. Wanda in ka duba duk abubuwan da suke faruwa, wallahi banda mace ɗaya, mace ɗaya ce ina yawo a TikTok wacce naga ta sa kyamara tana goyon bayan abin da mai girma gwamna ya yi. Mace ɗaya ce. Sai kuma wa'insu su 'yan ɗariƙa, daman wa'annan wani abu suke so su samu. Akwai wa'insu jahilai da naji suna bayani, amma mace ɗaya ce, ita ma kuma da na kalle ta sai na ga a'a, ba ta da tarbiyya ta musulunci, ba ta san inda addinin ma ya dosa ba. Amma wallahi duk inda na kewaya da masoyin gwamna wanda yake jajirtacce, masoyi wanda hatta gwamna ya yi imani, ya yadda, ya amincewa na masoyina ne, amma ya fito bai goyi bayana ba dangane da wannan abin da na aikata. Haka wane ma haka, wane ma haka. Na san mai girma gwamna yana bi kuma duk zai gansu, amma banda mace ɗaya wacce ita kuma bata san inda aka dosa ba. Shi yasa wannan abu gaskiya da ya faru ba mu ji daɗi ba, amma lallai wannan ba ya rage kima da daraja ba ne na mai girma gwamna. Wannan shi ya nuna mana shi mutum ne, ɗan adam ne, musamman ma mutukar ya gyara matsalar ya rufe ta. To wannan daman ai dukkanin ɗan adam a mai kuskure ne, yanda ake cewa wai al-insanu mazannatul khata'i, saboda manzo Allah ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowa mai kuskure ne. Shi yasa inda a ce abin da yafi kenan, mai girma gwamna ya tura an kirawo Malam Aminu Daurawa, to kaza kaza, za ta iya yiwa, ina faɗi, za ta iya yiwa pressure ce, saboda ba mu san yanda lamarin a yake ba, musamman ƙasar da muke ciki da irin abubuwa. Za ta iya yiwa wannan Shi ya ɗebi mai girma gwamna har ya fito, saboda ba mu san abin da yake fuskanta ba. Mu ringa adalci a abu. Amma dai koma dai menene, akwai hanyar da za a ba a gyara, ba wannan hanyar ba. Kuma abin ya tafi, su waɗanda ƙila suke surutu ta ƙasa ko suke aika masa da saƙo ko a'a wa'yansu abubuwa na pressure da yake fuskanta, sai ka ga cewa bai fuskanta ba kuma ba a samu wannan matsalar ba. Amma dukkanin wani wanda wai ka ji ya goyi baya na abin da aka yi, wallahi baya daga cikin masoya na mai girma gwamna. Wallahi kila wani ɗan ɗariƙa ne yana ganin ai wanda ya ce ya sauke abin ɗan izala ne, to shi yanzu ya ji daɗi. Kuma wallahi da a ce shehun ɗariƙa aka ba waye haka ba za su magana ba, shiru za su. Duk na ga jahilai suna ta magana. Akwai wanda ma yake cewa wai Malam Aminu Daura in dan Allah yake yi, wai ai zai ce wai ya ajiye ba. Ka ji mahaukaci. Daman Allah ne ya sa shi, ba haƙƙinsa ba ne, shi malami ne. Manzo Allah sallama ya faɗi: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman." Shi fa bi lisanihi ne Malam Aminu Daurawa. Dan haka ba nauyi ba ne Allah ya dora masa. Shi tayawa yake, waɗanda Allah ya dora musu nauyin yake tayawa, hada cewa in dan Allah yake. Sannan kuma duk wani abu ba zai iya yi ba sai da sa hannunsu ai, saboda gurin nasu ne, su ne masu fawa a hannu. To sai na ji wani jahili yana wai ai in dan Allah yake zai ɗore wai ya ci gaba, ai ba zai ce wai ya ajiye ba. Kuma da shehunsa ne da bai ce ai haka ba, da malamin ɗariƙa ne da bai ce ba. Akwai wani jahili ma da na ji shi ma yana magana, shi abin da yake cewa wai wata, kaji fa, wai wata ai ta nemi yar uwarta mace an kama su. Kaji jahili, ba wacce aka kama yan Hizba cewa mace tana neman mace, ƙarya kake yi. Wai duk ya ƙirƙiri labarin ne saboda ya nuna munin abin da Hizba take, saboda su ƙofa ta samu, ya nuna munin abin da Hizba take, ga wata ma an kama ta tana neman yar uwarta mace amma aka ci ta tara 50,000. Ya ƙirƙiro labari ya faɗi, kuma ƙarya yake yi, ba wacce aka kama da wannan. An dai kama wata yarinya da ta fito ta yi wani bayani, ta ce ita duk wanda zai aure ta sai ta auri yar uwarta. Amma da yake da ƙiƙi ne jahili, sai ya ƙirƙiro labari saboda ya muzanta abin, saboda kawai ya firgita jahilai su zagi Malam Aminu Daurawa. To wallahi dukkanin mai hankali masoyin addini ya san Malam Aminu Daurawa ya yi abin da ya kamata a yi, sa'annan ya jajirce kai ya kankarowa wannan gwamnatin da daraja, ya sa ana ganin gwamnatin da daraja, ana jinjina mata, waɗanda suke son addini kenan. Amma daman su wayannan jahilai su komai ta watse ma ai. Shi yasa dai wannan dai abin da nake gani kenan. Ni gaskiya ban ga laifin Malam Aminu Daurawa ba, wala ni ban ga laifinsa ba, wallahi ni ban ga laifinsa ba, saboda idan bai samu fawa ba, idan bai samu haɗin kai ba, to babu yanda za a yi yayi abin da za ma a yaba, ba yanda za a yi yayi. Kaga yanzu ana ta yabawa, ana ganin ana samun canji, masu baɗala suna tsoro, wallahi suna tsoro saboda ganin yanda ake. Shi yasa ni ban ga laifinsa ba, dan in dai zai tafi da abu a haka, to lallai kuwa za a zage shi. Kuma waɗanda za ka ji suna cewa ai da ya bari bai yi kaza ba, inda a ce zai zo a ce ana iskancin ana baɗala ɗin bai yi komai a kai ba, su za su fara zaginsa, su za su fara zaginsa. Amma yanzu suna tura shi, suna faɗi ai ya yadda a tafi a haka, saboda in bai ba su ji daɗin zaginsa. Ni wallahi ban ga laifinsa ba, ni ban ga laifinsa ba. Eh, shi mutum ne ɗan adam, yakan yi fushi yanda kowa yake fushi. Ka ce wai in ba dan Allah, ai in dan Allah yake ba zai ce ya ajiye ba, wannan haukanka ne da rashin hankali da tunani. Amma mutum ne shi, ɗan adam ne shi, kuma duk wani ci gaba da zai samar wa addini, duk wani tarbiyya da zai gyara wa al'umma, sai ya samu goyon baya daga gwamnati. Dan shi ba gwamnati ba ne, ba shi da fawa, ba shi da ƙarfi. In ya rasa wannan fawar, ba abin da zai iya yi. Shi yasa wallahi ni ban ga laifinsa ba. Kuma shi ma gwamna, kawai abin da ni nake masa uzuri shine ban san abin da ke fuskanta ba.
Kila saboda ƙasa ce wacce muke ciki, ba ƙasa ta musulunci ba, baka sani ba, ta yiwu wa'yansu ta ƙasa suna wa'yansu abubuwa makiya addini, ƙila har ya ji takura ya fafaɗi wannan abubuwan da ya faɗi. Shi yasa shi ma abin da ni na lura kenan. Amma duk da aka ai akwai ƙofa, akwai ƙofa wacce mai girma in ya bita, wacce komai zai faru a yi a gama ma, hatta waɗanda suke so ɗin ma makiya addini su yaƙe ka ko su yaƙi addinin ba za su samu ƙofa ba. Sa'annan wa'ancan kuma masu batsala ɗin ba za su ga uwa an ɗaure musu gindi ba. Za a yi abu bisa tsari. Ina ganin da haka da sai ya fi. Da haka duk gaba ɗayansu, da mai girma gwamna da Malam Aminu Daurawa, wallahi duk mu ne musu fatan alkhairi, kuma insha Allahu Allah zai haɗa hankulansu. Daman duk wani harka na Allah sai an samu shedan, dole ne. Duk wani harka na Allah haka ne, wannan jarrabawa ne. Kuma wannan abu ina ganin idan aka dawo aka yi sulhu, don a ce a bawa wani ma ai bata ma taso ba. Kuma na ji daɗi da nake ji ana cewa mai girma gwamna cewa yana cewa shi bai karɓi wannan janyewar ba. Kaga wannan ke nuna cewa daman ba nufatar cin mutunci yayi ba. Kaga wannan ke nuna cewa daman ba tozarci ya so ga Malam Aminu ba. Matuƙar da gaske ne ya ce shi bai karɓi wannan janyewar ba. Kaga masu yaɗa cewa ai ya ci mutuncinsa, mu ba harka mu muke wani siyasa ba fa. Mu ƴan faɗar gaskiya ne, fannin addinin mu ya fi mana komai. Wallahi ko ɗan wani jam'iyya ne ya zo da ci gaba ya saita tarbiyya na al'umma, mu ya mana komai, wallahi ya mana komai mu. Saboda addinin namu shine rayuwarmu, shine duniyarmu, shine lahiranmu, ba abin da ya fi mana shi. Don haka kaga in dai ya tabbata haka ne, to waɗanda suke cewa ai yayi ne ko dan ya tozarta shi, yayi ne ko dan ya ci masa mutunci, to za ka ga kenan abin ba haka yake ba, tunda habbe yadda ya bar aikin ba. Shi yasa muna fata Allah ya haɗa hankulansu, Allah maɗaukakin sarki ya musu jagora gaba ɗaya. Shi shugabanmu ne, shi ma malaminmu ne. Shi yasa da aka fata alkhairi muke yi ga kowa. Allah maɗaukacin sarki ka daidaita wannan al'amari. Zan ɗan buɗe layi na kira, amma da Allah ina da ƙa'ida kamar yadda kuka ji na yi muku bayani, dukkaninsu suna da ƙima, suna da haƙƙi a wajenmu. Ɗaya shugaba ne. Idan kai ɗan siyasa ne, ba za ka zo ka faɗi wani abu na alkhairi ba, kada ka bugo min, kuma kana wannan zan katse ka. Idan mu sha'anin addini ne a gabanmu, mu shi yake damunmu. Wallahi sha'anin tarbiyya ne, rayuwa ta addini muke so mu yi. Kuma ina faɗi a hakan ma muna jinjina wa mai girma gwamna, dan fawan ma da ya bayar tun farko ita muke so ta ɗore. Amma akwai waɗansu waɗanda ake ganin abubuwa ne kusakurai a gyara, amma dai tabbas ba za a samu gyara ba daman, dole sai an matsa ta haka, dole sai an matsa ta haka. Shi yasa Allah ya sa mu dace. Ga namba nan da Allah zan sa, ga namba nan. Kamar yadda ai na faɗi, in ka san kai ɗan siyasa ne za ka yi kira ka wannan kan ma ka yi ma kira na. Idan ni ba siyasa ne na zauna yi nan ba, ni ban zauna siyasa a nan ba. Da haka kana fara magana zan katse ka. Kana fara magana zan katse ka. Shi shugabanmu ne, shi shugabanmu ne, shi kuma malaminmu ne. Shi kuma Sheikh Aminu Daura malaminmu ne sosai. Don haka duk gaba ɗayansu suna da kima a wajenmu, duk suna da kima a wajenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke magana? Wallahi alhamdulillah, yaya wajen, yaya ibada?
Alhamdulillah, Mustapha ne daga Diffa, Nijar.
Malam Mustapha, muna jin ka.
Wato Allah ya saka da alkhairi, gaskiya kai bayanai masu kyau.
Allah ya sa mu dace.
Kuma kamar yadda ka faɗa, muna fatan Allah ya daidaita wannan al'amuran.
A wannan shi ne gaskiya ne.
Kuma dai kamar yadda ka faɗa, ba mu zargi Malam Aminu Daurawa ba, yana da haƙƙi musu da kyau da iri saka da alkhairi. To ni abin da ya ɗan shine sha'anin gefen
Na'am.
Wato su duk lokacin da ya taso wayannan yan bidiya. Kana ji na?
Ina jin ka, ana jin ka.
In ce duk lokacin da wani abu ya taso na harkar gaskiya, sai ga sun raba kafa, sai ka ga su kwata-kwata abin da yake na dare ba haka suke ba. Sai ka ga sun saka son zuciya a ciki. Ni shine al'amarin su da yake ɗan ƙara ɗaure mun kai.
Gaskiya ne.
To muna fatan Allah ya dacar da mu gaba ki da.
Amin, amin, amin.
Na gode, masha Allah.
Amin, jazakumullahu khair. Gaskiya ne yanda kai bayani. Wato duk wani abu wa'annan yan bid'ar zaka ga ba sa tsakani wa Allah. Kaga akwai wanda ya ce wai in dan Allah Malam Aminu Daura yake, wai ba zai ce wai ya ajiye ba. To wallahi da shehun ɗariƙa ne ya ce ya ajiye, ba zai ce masa haka ba. Wallahi ba zai ce masa haka ba. Kuma saboda kana yi saboda Allah, tuni irin wa'annan ina daman ni abin na ɗauke su jahilai, daga wawaye sai jahilai a cikinsu. Shi yasa in sun yi ni magana ni bana mamaki. Bana mamaki. Ai duk wani abu da zai yi Malam Aminu Daurawa in ba da goyon bayan gwamnati ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Da haka wai ka ce wai aiko wai in dan Allah yake ba zai ce a yana ganin Allah zai tambaye shi abin da bai ba. Yana ganin tunda an bashi dama an ce yayi kaza, to ya ga kaza bai ba, Allah zai tambaye shi. Da haka dole wannan haƙƙin yake nema a bashi saboda ya samu abin da zai iya ba da amsa a gaban Allah. Shi yasa in ya nemi a bashi wannan haƙƙin ko ya ce ba zai iya ba, da ya je ya biye, sa'an nan gobe alkiyama Allah ya kama shi. In Allah ya kama shi ɗin, gashi ya gani ana yi, ba zai iya wannan ba, kuma yana goyon ba, kai za ka ƙwace shi? Shi yasa wato wani in yana wani magana sai ka gan shi kamar mai hankali, amma yadda ka san dabba haka yake, yadda ka san mahaukaci haka yake. Kuma da a ce malamin ɗariƙa ne, wala ba za su ce masa haka ba. In malamin ɗariƙa ne ma shiru za su kai, malamin ɗariƙa ne zagin gwamnan ma za su ringa. To amma da yake malamin sunna ne, kuma duk inda kai ko maƙiyin Allah ne kai, ka san a yanda Malam Aminu Daurawa ya karɓi wannan aikin, ka san da yayi wa addini aiki. Ko yanzu malaman ku nawa ne suka karɓa sun yi abin da yayi? Saboda ku ba addinin ne a gaban ku ba, ai su ma ba addinin ne a gaban su ba. To shi yasa wannan darajar da Allah ya bashi shine suke ta ɗan sassoka wani abu ta ƙarƙashi, ko ƙaƙa dai so suke siyaɓa taɓo. To nan jama'a sun waye, sun waye kuma suna kallon kowa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina wuni, ina gajiya?
Yaya gida, Malam Rabi? Ya ibada, ya wajen?
Allah, alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. A wato da karatun an yi kayi na farko ya yanke, kayi na biyu, kayi na uku, wallahi ya yanke.
Wannan
To sai na zata ma a bai yanke ba, wannan bai yanke ba. Ai na zata baka dora ba ne wallahi, sai daga baya kuma na ga ashe har an yi nisa ma sosai.
Eh, gaskiya ne an yi nisa. Idan na kusa ma tashi ma.
Ai wato malam, ni fa dama wallahi ban taɓa tunanin wayannan daman mutanen za su fito su faɗi wata magana ta alkhairi ba. Yanzu a cikin duk wayanda suka fito suka yi maganar nan, akwai wanda ba ko ambaton gwamnan ma bai ba.
A to ai ma'ana kana ji?
Eh.
Ai su abin da yake faruwa, kana ji, matsalar su shine ƙaƙa malamin sunna zai jajirce da ɗan ɗariƙa da ba ɗan ɗariƙa ba, da mai hankali da ma mara hankalin ma, ya ringa jinjina masa. To duk wani abu wanda suke da shi wanda za su soki abin za su. Kuma ka san wani abu, wallahi da a ce malamin su ne ya haka, za su goyi bayansa. Kaga yanda ai muke samun bambanci kenan. Wallahi zagin gwamnan ma za su yi.
Wallahi ne ka faɗa, zakin gwamnan za su yi. Ta uwa ta uba kuwa, ka zage rashin mutunci ma.
Wallahi.
Sai su wani bullowa, su wani rinka magana a ƙasa ƙasa. Wallahi duk wayannan yaran suna magana, wallahi kallon su kawai nake. Na san dama za a tike a gurin, za a tike. To kafin lokacin ma shi Abbas Sadauki wancan lokacin ba ya fito ya yi suka kan wannan ba, kafin wannan din ma ya faru.
Gaskiya ne.
Har ka zo ka saka. To ai bayan da za a yi.
Kaga kuma kamata ya Kana yanda zaka gane inda a ce dan Allah ya yi wancan magana. Inda a ce dan Allah ya yi wancan magana, to zaka ga ya fito yanzu ai saboda da yana zargin Malam ai Aminu ne cewa yaya ga ai ga wani abu dole yayi, dole yayi, dan me zai bari ana kaza kuma sai kaza sai kaza. To yanzu kuma sai shi kuma yake ganin to in ba za a bar shi yayi kaza ba, to shi ya ajiye. Kuma ni wallahi ni ya burge ni, saboda kana ji, idan Allah ya tsaye da shi ba wanda zai iya kare shi. Saboda duk abin da aka ce an baka mas'uliyarsa, to Allah sai ma tambaya akai. Kai ne shugaban kaza ko? To ai kaza da ake yi, kana da iko, kana da dama ka hana kaza, to me yasa baka hana ba? Sai Allah ya tambaye ka. Eh, sai Allah ya tambaye ka.
To amma malam
Matukar za a baka wannan damar kai baka hana ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka, dole ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dole ne sai an tambayi mutum. Na'am.
Eh, na ce ka san ni fa abun nan fa da ya faru fa, wallahi ina ganin fa alkhairi ne fa malam.
A Alkhairi ne.
Babba kuma fa.
A ni ma ina ganin haka. Ni ma ina ganin
Alkhairi ne, saboda ai yanzu ayyukan da yake akwai wanda suke dan shigowa suke wani gutsiri tsoma, suna nuna cewa bai isa ba, bai isa ba. To kaga da yanzu gwamna ya zo ya yi magana, shi malam ya sauka ya ce ya bar musu aikin su. To idan za a dawo da malam ya ci gaba da aikin shi, to dole daman zai ƙara gindaya musu sharuɗa ne. Idan sun yadda sun ɗauki wannan sharuɗan, kaga sai ya dawo. Idan ba su yadda ba, kawai sai ya yanke. Idan na san wallahi malam ba yadda za a yi Malam Amin Daurawa ya dawo wannan aikin a cikin wannan abun in bai ginda musu sharuɗa ba, dole ne kawai. To kaga idan suka yadda da sharuɗan shi, za a sa hannu. To kaga a nan gurin ya samu duk wani ƙarfi fiye da da.
Kuma ka san wani abu da ke faruwa?
Wannan alkhairi ne. Na'am.
Shi ma ɓangaren gwamna ba ku san furejar da take damunsa ba, shi ma kila.
A dole ne akwai yanzu malam, abin da zaka duba fa, kaga lokacin fa da aka wannan cicciɓa cicciɓan, aka kama wayannan yan iskan, aka tura sa cikin wannan Hilux din masu kama da dabbobin nan, dabbobi ne ma, gara ma dabbobin da su. Ai lokacin da aka yi musu, ai ya kai wajen wata 3 zuwa wata 4. Me yasa a lokacin gwamna bai fito ya yi magana ba, sai wannan lokacin da wai ya faru da wannan yar iskar shi ne fito ya magana? Ai duk magana akan wannan ne, ba akan wayancan ba ne. Wayancan wa yake ta tasu malam? Wallahi ba wanda yake ta taso wayancan ne kam. To akan ita wannan ne sai ya taso da wancan magana, tunda ai sai da aka yi wannan din sannan waccan magana ta taso. Me yasa ba a yi lokacin wancan din ba sai da wannan ta taso? Daman ta ce gwamnatin tasu ce, su suka gina ta, kaza kaza kaza, har da kiran su na malam fa tana mishi rashin mutunci a shi ilai kaga ba su garin.
A eh, ta yi kiran sunan Malam Aminu Daurawa. Anya kuwa?
A ta ce Daurawa. Ta ce wani Daurawa da family shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta faɗi wannan magana.
Da yafi bani ma mamaki, wai babarta wai da gaske ne wannan yarinyar babarta ce wai take wannan bayanin?
A'a, ba babata bace, bai ta jira jin babata ta mutu fa.
Yawwa, haba.
Wannan wanda ina ganin ko kishiyar ne. A ba wacce bace wannan.
A'a, ko da kishiyar babata ce wannan.
Uwa ba za ta
Tabbas.
Yawwa.
Tabbas kishiyar babata ce, anya kuwa me yin wannan muryar?
Haka aka ce, haka aka ce. A uwa ba za ta yi wannan ba malam. Ni gaskiya ban yadda uwa za ta yi wannan abun ba gaskiya.
Kai.
Wannan ba wata bace, wata dole za ta ba za ta fito ta yi wannan maganar ba.
Allah ya sa.
A ba. Ai wannan matan mata na ɗaya daga cikin wanda suka sa yarinyar nan a cikin bala'i.
Wai ka ji abin da take cewa, wai ai haka tunda ta wai tunda wai ta taso wai take.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai barkwanci. Ka gani?
Allah ka raba mu da jahilci. Allah ka raba mu da jahilci.
Da yadda ce za ta wuce ta zama haka?
Eh, gaskiya ba wata bace, ni ma na fi gazgata haka. Allah ya sa mu dace. Allah ya ka mana gyara.
Amin malam.
Shi yasa dai amma kana Shi ma wayan da nake faɗi, shi ma ɓangaren gwamnan, saboda ka san wa'annan masu yaƙar addinin fa.
Amin, amin.
Eh, su ma masu yaƙar addinin nan wallahi kana ji ba sa ƙyalewa. Amma dai tabbas ya kamata dai gwamna dai ya sani cewa mu addinin mu ya fi mana komai gaskiya, duk wani musulmi kuma.
Yanzu Ne, wane ne?
Eh, kada ayyada ka Wawayen yan ɗariƙa, su wannan ba addinin ne fa a gaban su ba fa. San baka ji abin da wani shi wannan jaki baka jin bugu kuke ce masa, kai baka ji abin da yake cewa ba?
To ai malam
Wai ai ba a sa wai hikima, wai ai shi yasa wa'yansu ma suke cewa wai sun bar addinin. To irin wa'annan idan suka ba addini ma ai ci gaba ne ma.
Ai wallahi.
Wallahi duk mutumin da
Ai da na ja
ya ringa sawa kamar addinin, to wallahi ya bar addinin ma shi yafi.
Da na ji ya ce wai ba
Allah dukkan wanda zai zo ya ringa abubuwan da za a ringa kyamar addinin, kaga yanzu shi zai hana dubu shigowa addinin, zai hana 100 shi shi kadai.
Dama mana.
To shi ya bar addinin ma ai ya kuma. Amma da yake tantirin jahili ne, wai yana cewa a irin wannan abin da wai ba a sa wai hikima. Ka san kuma abin da yake bani mamaki? Wato ma'aikata ƙila na 'yan sanda, ƙila ka same su su ma su bi mutum ya je zai gudu su taɗe shi su yi kaza, amma kaga su kwata-kwata ba a ma yin ma magana a kansu.
Malam, harbi suke da bindiga 'yan sanda.
Amma kaga su waɗannan fa, su waɗannan kawai menene?
Su kashe mutum.
Saboda sun raɓa addini. Shi yanzu wannan yanzu shi a yanzu wannan mai singiletin shi ba tuɓe masa ai riga 'yan sanda ai suka yi ba.
Eh, saboda rashin hikima da yi ba.
To inda a ce kaga inda a ce ɗan hizba ne ya tuɓe wa ai wani riga, to da zaka ji ya fito yana zage-zage. Allah dan zagin su zai yi. To amma kaga da yake in yi zagin zai ƙara jin jiki, eh, zai ƙara cin gidansu. Ai bai zo yayi zage-zagen ba. Wallahi in an yi zuwa ne zagin su zai yi.
To ai yanzu malam, akwai wani babban abu ma, akwai wani babban abu a ƙasa wanda ya sa ma dole a tayar ma da Dr. Pressure ya zo yi wannan magana. Ka san akwai maganar da Malam Amin Daura ya faɗa, ya ce yanzu kuma saura bokaye.
Okay. Kuma wallahi kana ji?
Yau. Na'am.
Ai kwanaki ma an yi. Kwanaki ma an yi, ai Allah da ya sa mu dace.
Magana bokaye ko?
Eh, wato Allah dai ya sa mu dace, amma dai gaskiya kana ji? Insha Allah za a daidaita, kuma a daidaita din shi yafi. Kuma wallahi Ni gaskiya kana ji, ni ba dan siyasa bane, amma irin abubuwan da suke gudana wallahi na ji ina sha'awar gwamnatin.
Eh, za a daidaita.
To amma yanzu da abin nan ai ya faru, wallahi sai duk jikina yayi sanyi. To amma na tabbata za a ɗore, za a ci gaba. Ka san mutum ɗan tara ne ba ɗan goma ba. A hakan ma da suka ba da dama har aka fara saita abubuwa, sai dai su ma yana da kyau su sani jarabawa ce, dole kuma sai sun kai zuciya nesa, za su yi wa Allah aiki, kada su daka ta al'umma. Eh, wallahi sanadiyar wannan abin kila na 'yan hizba da ake yi, Allah ya yafe abubuwa da yawa. Allah ya samu.
Sosai. To malam, wai yanzu tsaya, me ya rage wai gwamnatin ne ma? Daga gwamnatin Najeriya fa, federal government din gaba ɗaya har zuwa gwamnoni su wane ne fa, wallahi Alhaji, ba abin da ya rage wa Najeriya da ya wuce Hizban nan. Ita ce kadai.
A to gaskiya dai wallahi.
Hizban nan. Kada dai su duba, wallahi Hizban nan ce kadai gwamnatin gaba ɗaya Najeriya.
Eh, babu matsala, za a duba insha Allah, za a samu daidaito. Ga wani nan yana kira. Eh, insha Allah za a samu daidaito. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum wa rahmatullah. Allah shiga harta malam.
Na barka dai dan uwa, da wa muke magana?
Sunana Abubakar Muhammad Gobir daga Sokoto State.
To Malam Abubakar Muhammad Gobir, muna jin ka.
Malam, muna yaba maka sosai kuma muna roƙon Allah Ubangiji shi ƙaro maka ilimi, bakin gwargwadon iliminka ya amfani ka.
Ɗan yaƙuri, ana ɗan samun matsala ne. Shine to insha Allahu za a daidaita, kuma kamar yadda nake faɗi, wallahi duk masoyin gwamnan Kano to wallahi za ka ga ba zai goyi bayan abin da ya faru ba wallahi. Musamman Kano gari ne na addini, kuma hakan ma wallahi muna jinjina gare shi, muna jinjina gare shi, amma hakan ma wallahi saboda gaskiya in ba a ɗau mataki a abin ba, to ana Kano cibiya na addini, cibiya na, to zai koma cibiya na baɗala. Saboda yanda za ka ga waɗansu daga wani ƙasashen suke zuwa, waɗansu daga wani state ɗin suke zuwa, waɗansu ba 'yan Kano ba ne, amma za su zo a Kano za su kafa dandalin iskanci. To mutuƙar aka ƙyale, a maimakon ana fariya ana tutiya da addini, to za a koma wannan, za a koma alfahari da tutiya da baɗala, wanda kuma in Allah yadda haka ba zai nuna mana haka ba. Allah ba zai nuna mana haka ba insha Allah. Kuma waɗanda suke ganin cewa Malam Aminu Daurawa ahlus sunna ne, dan haka ai yanzu gashi ya zo kuna ta suka. Ni wallahi ban ga laifinsa ba, har yanzu ina faɗi, ni ban ga laifinsa ba. Saboda idan Allah ya tsaye da shi a gabansa gobe alkiyama, ba wanda zai iya amsa masa tambayar nan, sai shi zai amsa kayansa, sai shi zai amsa kayansa. To in ya bari kawai shi kenan ya tafi aka sasakai, dole Allah zai tambaye shi. Amana ne Allah ya bashi. In bai samu fawa, bai samu goyon baya ba, to zai zo shi ma ya shige cikin masu barna. Tsoronsa ga wannan gobe alkiyama shi ya nemi to gaskiya in dai ba kaza ba kaza, kuma ni ban ga laifinsa ba, yayi daidai. Kai da zaka ce ba shi da haƙuri, kai je kaka karɓa. Kuma ai ci gaba ake so. Ita ma gwamnatin tunda ta ga ana yabawa, duk wanda zaka ji suna suka suna zagi tun marasa addini ne, wanda kuma a tarihin Kano babu su. Kano masu addini ne a Kano. Wanda zaka ji suna suka ko suna goyon bayan abin da gwamna ya ko kaza ko suna, wallahi galiban su ba addini ne a gaban su ba. Kano kuma garin addini ne, ko da a ce baka aƙida ɗaya da Malam Ibrahim Daurawa, Kano garin addini ne. Dole kuma zaka jinjina masa, dole kuma zaka ji takaicin abin da ya faru. Amma duk abin da ya yi ina komar da mu baya, kada mu manta alkhairi. Duk wani jajircewa da muka gani a baya, to sa hannun gwamna da shi ne aka yi wannan jajircewar. Shi yasa kuma yadda nake faɗi, ba ku san furejar da take damunsa ba. Me adalci, ba mu sani ba me ke fuskanta. Ku yi adalci kawai, mu dai mun gani ne abin da ya faru. Kuma yadda aka samu kuskure, ko da a ce ana samun fureja ta ƙasa, saboda akwai makiya addini, akwai makiya addini ta ƙarƙashin ƙasa. To amma duk da aka yanda gwamna aka samu matsala, fitowar da ya idan duniya, inda a ce wani abu ne na gyara, a ce ya yi kiran Malam Aminu, sun je a junansu sun gyara, to wani ma maɓarnaci ba zai fahimci cewa ai yana da wani sai ba ko yana da wani ƙarfi. To amma yin hakan kuma zai bayu akan cewa su ga cewa ai suna da ƙarfi ma, sai su ji daɗin ci gaba da iskanci, kuma sai su zo su lallata mana gari. Don mu garinmu garin addini ne. Assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullah.
Na muna jin ka, ɗazu ya yanke ne, network ne ɗazu.
Eh, ɗazu network baya da kyau.
Na'am.
Sunana Abubakar Muhammad Gobir.
To Malam Abubakar Muhammad, muna jin ka.
Na kira ni malam domin in jinjina maka in kuma yi maka addu'a Allah shi sa ka gama lafiya.
Amin, kai ma Allah ya sa ka gama lafiya. Jazakumullahu khair.
Amin ya rabbil alamin.
Daga farko dai na ji bayananka daga farko har ƙarshe, kuma na fahimta kuma na ilmantu. Sannan ina ɗan da tsokaci da nake so in yi dangane da maganar da mai girma gwamna ya yi akan aikin Malam Sheikh Aminu Daurawa, wanda yake ganin kure a ciki yanayin yadda ake gudanar da aikin. Wanda ni kuma a tawa fahimta ina ganin babu kure a cikin yanayin yadda malam yake gudanar da aikinsa, domin duk wanda yake da zuciya yake da yana wasu ayyuka waɗanda ba daidai ba, irin a ce mutum yana yin luwaɗi ko maɗigo ko zina ko shaye-shaye, wanda ya saba ma addinin musulunci, wanda kuma ana so a kawo gyara ga zamanin da ake ciki, ga matasanmu da suke tasowa yanzu da kuma ɗayanmu da za mu haifa, wanda ba mu son su taso cikin irin wannan yanayi. To irin yanayin yadda ake iske su inda suke wanga aikin ɓanna, ana kamo su, ana jiwa su cikin Hilux, ana bin su da gudu, ana dukan su, wanda duk wannan ta kasance da shi, to ya kamata wanda duk yake da zuciya zai ji cewa a rai ne, wai don ina yin abu kaza ne ake kamo ni haka kamar awaki ana jewa a bayan mota. To wani daga ranar ma yana iya cewa to in dai haka ne shi ya daina ma wanga abu, kuma in Allah ya so ya yarda cikin iyawa Allah sai ga ya shirya. Amma gwamna ya ce akwai kuskure wurin yin wannan magana, wurin yin wannan abu, to akwai kuskure cikin wagga magana tashi. Sannan in a ce wai a bi su da lalama ne, a kamo su, a je a kai su gidan yari, a kai su kotu, kotu ta kai su gidan yari, su je su yi wata 3 ko wata 4 ko wata 5. Wani in ya hito daga inda an ka hiddo shi rana zai daura ya ci gaba da aikin ɓannar da ya aikatawa. Amma yanayin yadda aka kamo su ana wulakantar da su, ana kaskantar da su, ana bugun su, ana dukan su, wani zai yi zuciya ma ya bar abin da yake yi. Ni ina ganin babu kuskure a ciki.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode, Allah ya saka da Amin.
Amin. Amin malam.
Amin. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. To wannan ne na ƙarshe. Kun ga shi dan uwa abin da yake faɗi. Kuma Dangane da irin wannan abun, ai ko 'yan sanda haka ai suke kame su.
Assalamu alaikum.
Saboda kaga mutum yana da taurin kai, wani ba yanda za wallahi kai, wani ma inda a ce za a tsaya a bisa ta irin wannan, kila wallahi su ɗebo ma makamai a yi ma ba ta kashi a wajen, za su iya yi. Allah za su ai, saboda idan kaga mutum ya nema haka sako-sako kafin raina shi. Kila wallahi suka ɗan yi wannan sako-sako ɗin, kila ma su ɗebo makamai su ce za su sassare su, wallahi za su iya yi. Ni ɗan Kano ne. Da 'yan sanda ma ƙaƙama ta ƙare masu bindiga a hannu, ballantana wanda ba shi da bindiga. Allah ya sa mu dace. Kuma ko da ma hakan ma akwai kuskuren da yadda muka faɗi, da za a gyara ma za a wuce wajen. Gaskiya kowaye ba zai ji daɗin wannan magana ba. Wannan shine nan magana gaskiya. Shi yasa ma mu ba mu ce Malam Aminu Daurawa ya yi kuskure ba. Ni wallahi ya mun daidai, ni ya mun daidai wallahi. Kuma duk wanda zaka ji ya ce ya yi kuskure to ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa ne. Saboda shi wani aibu ke nema ya yaɓa Malam Aminu Daurawa, saboda aikin da Malam Aminu Daurawa yake wani ɗaukaka ne ga tafiyar sunnar, ai ɗaukaka ne ga musulunci. Shi kuma yana ƙyama, yana jin takaici a ce musulunci ya ɗaukaka ta hanyar ɗan izala, ta hanyar ahli sunna. To wannan baƙin cikin zai iya cewa Malam Aminu Daurawa ajiye wanda ya yi, kamar yadda na ji wani jahili yana faɗi, ai idan Allah yake wai ba zai ajiye ba, kaji. Da kuma wanda ke cewa ai kaza suna, to duk wani abu wanda za su aibata za su ta yadda mu muka bambanta da ku kenan. Ku ba kwa iya adalci a kanmu. Nan Prof Ibrahim Makari ya fito ya faɗi magana, nan ya zo ya faɗi magana, amma bai hana mu yi masa adalci ba. Ku ba ku da adalci a magana. Duk ƙadiyya in ta taso, zallar son zuciyarku kuke nunawa. Duk ƙadiyya in ta taso, gwara mu a cikinmu wani kan iya goyon bayan malamin ku a fahimta, wani kan iya saba masa. Wannan ya nuna ba son zuciyarmu muke ba.
Amma su kuma duk yanda ta kai sai kaga son zuciya ne. Kuma wallahi da shewunsu ne aka ta faru gare shi, ba wanda zai magana, ba wanda zai magana. Kai zagin gwamnan ma za su ringa yi, wallahi zaginsa za su ce bai kyauta ba, maulana maulana bai ya haka za su. Amma da yake ahli sunna ne kuma ba sa so a samu ci gaba na addinin ta fanninsa, kaga ba addinin ne a gaban ku ba. Mu wallahi dan ɗariƙa mu ya karɓa, a samu gyaran tarbiyya ta wajensa, addini ya ƙaru, mun ci nasara. Ba shi ya ci nasara ba, addinin mu ne ya ci nasara. Dan ɗariƙa ya zo a gyara abu, addinin mu ne a wannan, ba wai ɗan ɗariƙa ba, ba ɗariƙa ba ce, musulunci ne. Amma da yake su wannan fa ba addini ne a gaban su, shi yasa ma ni ban biye ma nan ta su ba. Nan wani, nan wani shashasha, wani jahili a basa ɗauki nan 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 wai ya zo wai Malam Aminu Daurawa abin da yake wai bai kaza ba, ai ya kamata idan doka ta tashi ta yi amfani akan kowa, a ce ga wa'insu ba. Kaji jahili, ai abin da Allah ya ɗora masa shi zai sauke. At-taklifu bima yutaqu. Sa'an nan al-maisuru la yasqutu bi suqutil ma'juzi anhu. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace, iya abin da ya iya iya shi zai, kuma Allah ba zai tambaye shi wancan ba. Naji wani jahili ɗazu ina jinsa nan, wani jahili mai singileti wai yana cewa ai wai wannan ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ai yana kan karan kanka ne. Kaji da kiki, kaji da kiki. Wai ai sai dai in kai ne kamar yanzu zaka yi azumi, zaka yi ne yanda zaka iya. Kaji da kiki, baka da alaka da ilimin addini sai ka sa baki. Wai amma aka sa ka a shugabanci a wani ai matsayi, kawai in bu zaka iya ba ka aje. Kaji da kiki. Ku in dai kuka yi magana cikin shari'a sai kaga warin jahilci da yake tasowa, in dai kun sa baki. Wai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wai iyaka a karan kanka ne. Kamar kai yanzu za ka yi azumi amma an sa ka shugabanci, kawai in ba za ka iya ba ka aje. Ka ji da kiki. Duk wani abu na alaka na ilimin addini sai ka ji ba su da shi, suna sa baki, son zuciya ne. Don Allah yadda Allah zai gyara, kuma insha Allahu za su samu haɗin kai, kuma abin da ba kwa so ya tabbata na gyaran tarbiyya su ya tabbata. Daman ai duk wani fasiki, duk wani fajiri da wata fajira 'yar ɗariƙa ce. Hatta yarinyar ma da ake wannan ba 'yar ɗariƙa ba ce, ba nan nan aka ringa yawo ai da karatun maulidinta ba. Yarinyar ma da ake yin ma magana a kanta ba 'yar ɗariƙa ba ce, 'yar ɗariƙa ce. Duk wani fasiki ɗan ɗariƙa ne. Shi yasa ɓarna ne za a hana 'yan ɗariƙa, su kuma ba sa so. Shi ne kawai. Duk wani fasiki za ka ga ɗan ɗariƙa ne, duk wani fajiri, duk wani mai lalata, duk waɗannan masu lalata a TikTok, ka nuna min ahli sunna guda ɗaya a cikinsu. Duk ɗan ɗariƙa ne, ba ahli sunna ɗaya, babu. Har matan aure akwai a TikTok ɗin, har matan aure. Ka ga ballaga, ka ga mace ta zo wai 'yan ɗariƙa sayyada. Wallahi akwai matan aure a TikTok ɗin nan 'yan ɗariƙa. Amma ƙarya kake ka nuna mata aure guda ɗaya ahli sunna tana zuwa ta buɗe gida da ƙattai suna ta shewa. Ƙarya ne, 'yan ɗariƙa ne wa'annan. Duk kuma wata 'yan iska a TikTok wallahi 'yan ɗariƙa ce, babu ahli sunna a ciki. To shi yasa mutanen su ne ake hanawa, to su kuwa ba sa so a hana mutanen su, kuma jama'a suna yabawa. To shi kuma Malam Aminu Daura ahli sunna ne, to suna ganin ai hakan kamar ƙarfi ne wa sunna. To kuma ku yi aiki mana, kuma ku yi aiki, malaman ku su ma su yi, sai tafiyar ku sai ta ɗaukaka. Amma ku ba ku yi ba, in kuma nakun aka sa burasi ba, burasi ba, ƙarshen ta ma su je su ringa cin kuɗin gwamnati ma, sannan su zo ba sa aikin komai kuma. Amma an ba waɗanda za su yi aiki kuma suna yi nan kuna su kansu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam Muhammad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, Malam Muhammad Sani.
Na malam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya.
To, yan uwa suna jin ka.
Na malam, ai babu abun mamaki dangane da wayannan jahilan da suka fito suka yi magana. Malam, duk mutumin da aka zagi manzon Allah ko aka faɗi mummunar magana akan manzon Allah, suka fito suka tsaya suka ba da kariya wa wanda ya ci mutuncin manzon Allah da maganganu. So ba abun mamaki ba ne don wannan abun sun fito sun ba da kariya wa ɓangaren da suke ganin ba daidai ba tare suke da su ba. Ni ban yi wani mamaki sosai ba, saboda na san za su yi aikata abun da ya fi haka ma. Tun da dai aka taɓa manzon Allah, amma suka tsaya kai da fata suka ba ɗan uwansu kariya, duk abun da za su ci don su ga sun ba shi kariya sun yi iyayen su. So ban ga wani abun nan dangane da su ba, sai dai mu yi addu'an Allah shirye su. Idan kuma ba za su shiru ba, Allah ya jarabce su da irin abun da ya faru da wannan yarinyan a cikin gidansu, saboda su tabbatar da cewa abu ne mara kyau wanda kowa yake kinsa, kuma yarinyan nan bakin ta yake yi ba da aka zo aka haka. Sannan malam, shi Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma wallahi Malam Aminu Daurawa yayi abun da ya kamata yayi. Wannan abun ni na zaci ma tun a baya lokacin da aka saki yarinyar nan ba tare da dalili kwakwara ba, wanda a Najeriya nan ne ban san ana irin wannan abun ba sai a kanta. A kai mutum kotu har a kai shi prison da sunan cewa za a sake dawowa zuwa sake zama ranar kaza ga watan kaza, sannan kafin lokacin wai a sake ta. Na ji lauyoyi da dama sun yi magana dangane da wannan abun ba daidai ba ne, kuma ba a cika ba a irin haka. So aka aiwatar a kanta. To ina tun a lokacin ma malamin zai sake wannan abun. To amma da yake shi malam mai tunani ne da hangen nesa, to Allah ya taimaka bai sauka wannan lokacin ba. Yanzu gashi duniya ta zo ta tabbatar cewa malam yana kan gaskiyarsa, abin da ya kuma ya jeje ne. Wannan dan sun zo sun yi wannan magana suna ganin cewa ba daidai ba ne. To a cikin su ma ni na tabbatar akwai ɗan ɗari kun da su ba su yarda da wannan maganganun da suke ba, sannan kuma suna goyon bayan Malam Aminu Daurawa. So da haka Malam Aminu Daurawa abun da ya Allah saka masa da alkhairi, kuma in za a zo a sauna a sasanta, Allah subhanahu wataala ya sa a zo a zauna a sasanta don a fahimci inda al'amarin ya dosa. Sannan kuma shi mai girma gwamnan jihar kai ma, kamar yadda malam kai magana cewa wala Allah ya samu fureja ne ta wasu bangarori da dama har ya sa ya zo haka, to za mu iya masa kyakkyawan zato da haka. Amma kuma malam, kamar yadda kai magana cewa da ya kamata ya nema Malam Aminu Daurawa a zauna a fahimci juna a ƙarƙashin ƙasa, wannan maganganun da ya zo duk su suka jawo wannan abubuwan. To shi kuma mai girma gwamna da zai yi la'akari ya duba wasu abu, mu da muke cikin jihar Gombe, akwai abun da mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi dangane da irin wannan abubuwan baɗalan. A yayin da a Gombe akwai Hizba, amma ba irin ta Kano ba. Hizban Gombe ta volunteer ne, kamar yan agaji suke, ba na ƙarƙashin gwamnati ba. Dan a Gombe ba taɓa yin shari'a musulunci ba, saɓanin Kano kuma akwai shari'a musulunci. Amma yanzu haka a cikin jihar Gombe, wallahi babu wani gida da zaka je ka samu ana rawa irin na galan nan, babu. Duk mai gida ma gwamnan jihar Gombe ya sa duka an rusa su. Sannan ya bi gidajen karuwai inda karuwai suke shiga su je su zauna, mutane su je su zauna suna fasikanci da su duka, ko bai kai wata ɗaya ba, su kuma wayannan aka bi duk aka rurrusa su. Amma shiru kake ji, babu duk wani magana hakan nan irin wanda wani zai zo har yayi murna ko kuma wani zai zo wani abun nan, kuma shiru kake ji, babu wani hizba, babu wani abun nan. Mai girma gwamnan jihar Gombe shi wannan abun. To da haka Malam Abba Kabir Yusuf in zai waiwayo ya dubo jihar Gombe, irin abun da mai girma gwamnan jihar Gombe, Allah ya mai albarka, kuma babu abun da ya faru da shi, kuma mutane ƙara son sa suke yi saboda wannan abun da ya yi na alkhairi ne.
Gaskiya.
Wanda mutanen kirki su suka fi mutanen banza yawa har yanzu a cikin ƙasar nan. Mutanen kirki sun fi na banza yawa. Kuma in zai ƙara dubawa ya gani cewa yau da ƙuri'ar Murja da ƙuri'ar Malam Aminu Daurawa, idan ana bi ta ɓangaren siyasa ne, ni na tabbata da Allah ƙuri'un da Malam Aminu Daurawa zai kawo wa jam'iyyar Malam Abba Kabiru Yusuf da ƙuri'un da Murja za ta kawo masa da ita da mutanen ta mutanen banza, wallahi ko kwatan na Malam Aminu ba za su yi ba. In dai dan siyasa ne ya duba ya gaka, ba abun da za ta iya kawo masa wai da sunan cewa tafiyarsa za ta kawo wani fa'ida a ciki wanda Malam Aminu ba zai iya kawo ba. Irin addu'o'in da Malam Abba Kabiru Yusuf ya samu a abubuwan da suka faru dangane da shari'arsa daga bakin malamai da mutanen da ba su san Abba Kabir ba, amma sun yi masa addu'o'i saboda Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana aikin alkhairi a ƙarƙashin hukumar Hizba.
Mutane da dama, ko satin da ya wuce limami a jihar Gombe, Malam Albani, ya masa addu'a bila adadin saboda Malam Aminu Daurawa. Ya ce ya kira Malam Aminu Daurawa, ya yi wa Malam Aminu Daurawa murna saboda Malam gwamnan jihar Kano ya zarci, ya samu nasara a kotu saboda irin ayyukan da yake yi. A cikin masallacin na akalla akwai sama da mutane 10,000 wanda sun amsa addu'a da amin, sun kuma yi wa Malam Abba Kabir addu'a. So ina yan iska irin su Murja da jama'arta za su iya masa addu'a? Me za su faɗa? Wani addu'a za su masa wanda saɓanin mutanen kirki wanda suke masa? To ya kamata mai girma gwamnan jihar Kano ya zauna ya yi dubi ga wannan al'amarin da ya faru, ya nemi Malam Aminu Daurawa a zo a zauna, a ba Malam Aminu Daurawa kuma haƙuri, sannan kuma a ba shi cikakken dama ya ci gaba da ayyukan da yake yi. Shi ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi haƙuri, in Allah ya sa an neme shi dan a zauna kuma an ba shi, a ba shi dama. Amma in kuma ba za a ba shi dama a ci gaba da haka ba, to wallahi malam ya bar su su ci gaba da su jira sakamako daga wajen Ubangiji, wanda ba haka muke fata ba. Muna fata Allah subhanahu wataala zai juyo da hankalin mai girma gwamnan jihar Kano ya dubi wannan al'amarin da idon basira. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Malam, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan abubuwan da kake ɗaukowa duk lokacin da abu ya faru, ka zo ka haska mutane kuma ka ba wa jama'a dama su tofa albarkacin bakin su. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sauran yan uwa da suka zo da suke saurare su ma, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah kuma ya kawo mana mafita.
Amin. Wa alaikum salam. To wallahi yan uwa, kamar yadda dai kuka ji, wannan shine abin da zan iya cewa dangane da wannan qadiyar. A wato yanda nake ƙara faɗi, wayannan da kuka gani bayan Allah shugabanninmu ne dole. Kuma wallahi ina ƙara faɗi, ba wai don wani abin nan ba. Mai girma gwamna, duk wani ci gaba da aka samu ta harkar hizban nan ta yaddarsa ne, ta hanyarsa ne. To idan mutum ya fara alkhairi sai aka samu tuntuɓe, to addini ba manta addinin ba, ba manta alkhairin baya ai yake ba, a'a, sai dai kawai ya ɗan nuna wa mutum kuskurensa, sa'annan kuma a ci gaba da tafiya. Ƙarshen ta wannan matsalar da aka samu buɗewar gyara ne, kuma haka kuma muke fata wallahi. Amma tabbas muna fatan alkhairi, muna fatan kuma insha Allahu za a samu daidaituwa. Malam Aminu Daurawa zai zo ya ci gaba da gudanar da aikinsa kamar yadda ya kamata. Kuma yadda na faɗi, waɗanda suke cewa Malam Aminu Daurawa ai wai in ba dan Allah yake ai kaza kaza, wala aje wanda yayi daidai, yayi daidai. Saboda idan Allah ya tsaye da shi, shi zai ba da amsa, ba kai ba wanda zaka ce a'a wai dan me zai ce ya wannan. Shi ne zai ba da amsa, ba wai kai ne zaka ba wa Allah amsa ba. To shi yasa dole ya ga cewa shi ya sauke nauyinsa, duk wani hanya kuma da zai bi ya kuɓuta daga tambayar da Allah zai masa, haƙƙinsa ne ya bi. In kuma ya bari aka lafta masa abubuwa a ka, ba za a tambayi kowa ba sai shi, dan shi mas'uliyar wannan abin take kai. Shi yasa wallahi ni ban ga kuskurensa ba, yayi daidai. Wannan shine gaskiyar magana. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Allah ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon binta, ka nuna mana kuskuren mu ka ba mu ikon guje masa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.